Ka kaɗa ka wajen.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu. Kamar yadda kuke gani, gashi Allah ya kawo ni Musbahu Kano a cikin
Na ganka kana ta fama tun a can.
Na ga lokacin
bariki Bokabo Barrack
Eh,
safe kafin a fara aiki.
a 3 Brigade ta Kano, cikin Kano.
Ok, da safe ko?
Wato Allah ya kawo mana wato shugaban sojojin Najeriya TY Buratai ya zo buɗe wato wasu bulot guri da aka girgina na sojoji a cikin bariki. Kamar yadda kuke gani yanzu ga dai TY shugaban sojojin Najeriya Buratai a cikin barikin nan kamar yadda kuke gani, gashi nan shi da tawagarsa ya taho a hankali a hankali zai ƙarasa sauran gurare wa'inda za a ƙarasa buɗewa kamar yadda kuke gani. Gashi nan da shi da tawagarsa suna tafiya a wannan guri da kuke kallo, kuma insha Allahu rabbi ku ci gaba da biyo mu, za ku ga duk dai yanda ainihin wannan abu zai kasance in Allah ya so ya yarda na zuwan shugaban sojojin Najeriya a wato TY Buratai a wannan bariki ta Bokabo 3 Brigade da ke Kano, jihar Kano State. Gashi nan dai wato ni Musbahu Kano YouTube muke kawo muku wato wannan a shugaban sojojin Najeriya, gashi nan a cikin bariki, gashi nan yana tahowa wato wannan gurare da ake ƙoƙari za a buɗe an gama gina su. Kamar yadda kuke kallo shine dai wannan ya taho, gashi nan kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo gashi nan ana ta kakkaucewa dai ana tahowa wato TY Buratai gashi nan shine wannan, gashi nan dogo baƙi gabjeji. To ga nan ya tsaya zai yanka wato abu. TY Buratai ya yanka wannan abu kamar yadda kuke kallo. Yawwa. To masu kallon mu nan dai da kuke kallo da cikin bariki ne, to ga shugaban sojoji ne ya fito daga wannan gida, kuma yanzu za mu je mu samu mu muku interview da shi akan abin da ya sa har ya aka zo buɗe wannan gurare a filin wannan cikin Bokabo Barrack wato a 3 Brigade. Gashi nan kamar yadda kuke kallo, a ga mu nan dai muna ta ƙoƙarin mu ƙarasa gurin shi, kuma insha Allahu rabbi za mu kawo muku interview da shi da muka yi a wannan guri in Allah ya so ya yarda. Yawwa.
Shiga mota ku jira tukun, just wait here small. Okay. You need
Ibrahim, zo mana.
Akorede.
Shi ne ai. Ai masa magana.
Come close, come close.
Press, press, press.
Na TVC.
Kola, why is
NTA ina reportan ka?
Just said, just said.
Okay, go.
Okay. Let me start with TVC. Okay. You are welcome to Kano, sir. Kano is Located in the Northwest. And the Northwest has in recent times witnessed security challenges. What message do you have for the people in the Northwest with regards to the strategies you have to deal with those bandits?
Well, we have already started getting things right for us to deal with the insecurity across the country, especially the Northwest now. You probably have heard of exercise Sahel Sanity, which is already being planned, and execution is nearing, that is, the planning is nearing completion, almost finishing the planning, and the execution will start very soon. Whatever you do, you must plan. As such, we will do everything possible to secure everybody within the capacity of the Nigerian Army, and of course in collaboration with all other security agencies, by God's grace. So it's not something that we are all resting on ours. We are working hard day and night to ensure that this menace, this madness of the bandits are stopped. I assure you, within the shortest possible time, we are going to have a relief in terms of the killings, abductions, kidnappings, and so on. Not only in the Northwest, but of course in the South.
You spoke just a while during the commencement of this program. What was your message to your soldiers here in this barracks?
Well, just to tell them that we are concerned about their welfare, their well-being. We are concerned about their husbands, probably wives also, who are in different parts of the country, the Northeast, the South-South, the Northwest, and so on, fighting to keep our country safe. And I assure them their welfare is top priority for us, to ensure that we provide them not only decent accommodation, but also water, electricity, schools for their children, medical. These are all comprehensive welfare packages that we continue to ensure our troops enjoy and their families. So I urge them to maintain the facilities so far renovated, and we are doing more, just as I mentioned during my address also. And I will make sure that I will get them the best facilities that they will be proud of, that their husbands are serving their fatherland.
Gashi ka zo jihar Kano buɗe wayannan gidaje a Buhari Barrack. Masu kallo da sauraro za su zo su ji menene saƙonka a wannan biki na buɗe wannan gidaje da aka yi na ainihin ma'aikatan sojoji.
To, madalla, wannan yana nuna cewa muna tare da sojojinmu kuma muna lura da zamantakewansu da jin daɗinsu. Mu tabbatar cewa muhallinsu tana nan a tsaftace da kuma yadda kowa in ya shiga zai ji daɗin shi. Gyare-gyare kam tun ba yau ba muka fara, amma mun jima ba mu leƙo nan ba, gashi yau mun zo mun fara. Wannan kamar soma taɓi ne, za mu sake dawowa kuma muna kan shiri za a kawo, za mu gyara sauran gidaje da ofisoshi wanda ba taɓa tukuna ba. Kuma maganan ruwa, maganan asibiti, maganan makarantu, duk wannan yana cikin abin da muka shirya ma barakokinmu gabaki ɗaya a ƙasar nan. Wannan musamman abin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake so tabbatar cewa sojoji sun samu muhalli mai kyau kuma ana lura da zamansu, wato al'amuransu na yau da kullum.
Suna cikin yadda za a dinga kyautata musu tare da iyalinsu. So abin da ya kawo mu kenan yau muka ƙaddamar da wayannan gidajen da ka gani aka gyara. Kuma wasu ma na farkon da muka je gina su aka yi a sabbi. To wannan gyara aka yi, kuma wannan idan na faɗa kuma taɓi ne, za mu ci gaba da sauran.
Menene saƙonka ga su waɗanda suka amfana da wannan gidaje?
Insha Allah. Wato abin da zan neme su da shi shine kar su bar gidajen nan su lalace ko kuma su ɓaci. Su dinga lura da shi ta wajen tsaftace muhallin da kuma cikin gidan da kewaye duka. Kuma duk abin da ya ɓaci kar su yi shiru, tabbatar cewa sun kai an kai gaba a zo a gyara musu. Kuma wannan tabbas akwai kuɗaɗe musamman da muka ajiye za a dinga gyara su insha Allah.
Wane saƙo kake da shi ga waɗanda mazansu suke fagen daga?
Well, sai su ci gaba da musu addu'a da fatan alheri, Allah ya kawo su lafiya. Kowa ya san cewa yaƙi kam ba tabbas, in mutum ya je in ya dawo to alhamdulillah ya yi addu'a. In ya ji rauni ko kuma bai samu ya dawo ba, dole a ci gaba da addu'a. To fatanmu shine kowa ya dawo lafiya. Ba abin da zai same shi shine addu'an namu, kuma Allah ya taimake mu.
Amen.
Kowa ya ci gaba da addu'a har kuma ba su kaɗai ba kuma kuma.
Gaskiya.